الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima na ci gaba da littafin mu na Nujumul Huda fi kauni nabiyina abdala man da Islam wa sa'adatul anam, الشيخ الحاج إبراهيم الذي لا يزال في جمال جلال مولاه يهيم, wanda yake ya rubuta sa ƙarƙashin bayyana martaboba da darajoja da ƙima da hususiyat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya keɓance sa da shi, wanda bai keɓanci waninsa da shi ba, kamar yadda yake faɗa mana ne Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu cewa wa'azzamahu bima lam yu'azzim bihi ghayrahu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da bai girmama waninsa da shi ba. Sai yake cewa bayan duk Shehu ya gama wannan jawabe-jawabe, yake magana akan cewa abin da ya sa zai yi wannan littafi shine waɗansu daga cikin wanda ake danganta su zuwa ga al'umman manzon Allah, abin mamaki, abin mamaki, a ce wai mutum yana kokwanto wai shin Allah shine fiyayyen halitta. To shine Shehu yake cewa yana ƙoƙarin ya yi raddi ga waɗannan mutane. Sai yake faɗa mana a ƙarshen baitin da muka karanta: fa kaifa yasihu fil azhani shay'un matahtajan naharu ila dalili, cewa ta yaya ne za a ce wani abu ya inganta a cikin ƙwaƙwale a duk lokacin da aka ce yini ya buƙatu ya zuwa ga dalili? Ai duk mai ido idan rana ta bayyana ya san cewa rana ta bayyana, kuma baya buƙatan wani hujja wato wanda za a bayyana masa domin ya yarda cewa wannan yini ta yi saboda ya gani. To hakan nan darajar manzon Allah da fifikonsa da abdaliyarsa ala jami'il hala'iqi awwalihim wa akhirihim, insihim wa jinnihim, wato dukka gabaki ɗaya babu wani wanda ya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen fifiko. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya ambace sa da rahmatan lil alamin. To Shehu ya ce mana wa haisu innal muhatabata, ya ce bigirin da zantawa a ma'agabiyin, ya ce tare da wani wawa, minal agbiya'i, daga wawaye, ya ce mujaratan, ya ce don dacewa da wannan wawancin nasu. Wato idan wawa ya yi maka wawanci, to sai ka san irin salon da za ka yi amfani da shi wajen wato yin maganinsa da yin masa raddi akan wannan wawancin nasa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ne: wa man itada alaikum fa atadu alaihi.